Zainabu Abu, babi na 15. Bismillahi.
Yawwa, don haka ki kwantar da hankalinki, ki haifo min mace mai kama da ke na saka mata sunanki. Idan 'yan biyu ne ma mata kin ga duk sai na saka musu sunanki, don Allah ki daina wannan tunanin kin ji. Gyaɗa masa kai na yi na share hawayen da ya zubo min ina jin ina ma a gaske cikin nasa ne ba na Habib ba. Da na san Habib zai juya min baya da ban so ma zuwa wajensa har na kunso cikinsa ba. Ƙarfi da yaji Habib ya juya min baya, ya wulaƙanta ni duk abin nan da na yi domin sa sakayyar da zai min kenan. Har da bakinsa ya ce min yana neman mata, wato bayan ni har wasu matan yake nema. Ni ina nan wanda ya biya sadaki na bana iya sakar masa jikina wani zubin da faɗa da zagi haka zai karɓi haƙƙinsa da kyar. Wani irin cin mutunci ne ban masa ba har yau ina jin ciwon baya saboda nauyin da Aunty Baby ta ɗora min da ta hau kaina. Na watsar da kunyata na zage na nuna masa so har ta hanyar da bata dace ba. Amma sakayyar da Habib zai min kenan. A ba shi da komai nake ƙaunarsa duk da Alhaji Idris mai mungun kuɗi ne sanadinsa da yawa a cikin dangina sun samu aiki ya tallafa musu. Ya faranta wa iyaye na rai duk ban duba abin da yayi ba na kafe shi nake so amma a ƙarshe sakayyar da zai min kenan. Ba na son na ƙara ɗagawa Alhaji Idris hankali haka ne yasa na hiɗiye kukana na koma ina na zuci. Alhaji Idris kuwa ya rinka jana da hira da rabin hirar nasa ne ma suka rage min damuwar da nake ciki. Shi kuwa ɗan murmushin da nake yasa ya ci gaba da rawar ƙafa a kaina na zuba masa ido. Makauniyar soyayyar Habib ta ƙarya da ta rufe min ido ya fara yayewa ashe duk yayyar da nake wa Alhaji Idris yasa nake ganin sa wani ƙaton mummuna mai ƙaton tumbi da kakkauran leɓe. Alhaji Idris duk da ya manyanta yana da kyawunsa don kana ganinsa zaka san a kuruciyarsa ya zuba kyau. Ba ni da burin da ya wuce yanzu na zubar da cikin Habib na haƙura na zauna da Alhaji Idris. Irin kulawar da Alhaji Idris yake bani yasa damuwa ta a kaso 100 kashi 30 ya ragu a raina, duk da ina cike da bakin cikin abin da Habib ya min. Tashin hankali cikin Habib da nake gani zai zama sanadin tonon asirin abin da na aikata a ɓoye. Da yasa nake jin wani irin nauyi a ƙirjina idan na ga yadda Alhaji Idris ke rawar kafa a kaina da abin cikina. Ana saura kwana 2 mu tafi Paris danginsa suka zo duba ni don mu ƙara sallama da su. Da su da Alhaji Idris ban san wanda suka fi wani nuna farin ciki da samun cikin da ke hana ni bacci idan na tuna ba na Alhaji Idris din ba ne. Wanda ya min cikin marishin mutunci ya min ya juya min baya. Addu'a suka mana suka cika ni da kyautar kuɗi suka tafi. Alhaji Idris ya ja hannuna muka shiga ɗaki don tun da ya san ina da ciki ya daga kafa da nema na wai kar ya zo ya takura wa bebansa. Duk da yana tsananin buƙatar amma haka yake kwanciya ya yi ta juyi. Ni tashin hankalin da ke gabana kawai ke sawa ma na rufe ido kamar bacci nake dan ko bacci ne ya ɗauke ni sai na yi mafarkin masifar da na jefa kaina. Ba ni da burin da ya wuce mu bar ƙasar nan mu tafi Paris ɗin kila hakan kawai zai saka asiri na rufuwa ina so na bar ƙasar saboda na nisanci ma Habib. Da ban san a wani matsayi zan saka shi ba a zuciyata. Habib ya cutar da ni, Habib ya zalunce ni, ya watsa min rayuwa, Habib da ya san yaudara ta yake da bai dace ya bar ni na rinka zuwa wajensa ba. Gashi na jawo wa kaina masifa. Dan kila wata rana sai Alhaji Idris ya gada cikin cikina ba nasa ba ne ba. Muna zuwa ya shimfiɗe ni akan gado daga idonsa na san abin da yake so. Har wani roƙo na yake yana neman izini na wai mijina na sunna ne yake neman izinin kwanciya da ni amma Habib da kaina nake zuwa wajensa. Na saki jikina kamar mijina har na nuna ma bai ishe ni ba ya ce ni ma na yi haka zan zage wai duk dan na faranta masa amma a ƙarshe sakayyar da Habib zai min kenan. Alhaji Idris ganin yana neman tashi daga kan gadon yasa na riko shi ya ce min yayi na gyaɗa masa kaina. Jikinsa na rawa ya hau shafa ni sai shi min albarka yake yana zuba min alƙawarin da ya tuna min irin alƙawarin da Habib yake min. Da ba a je ko ina ba sai gashi ya juya min baya. Yanda na ga yana shi min albarka yasa na bashi haɗin kai kamar yanda nake ba wa Habib. Alhaji Idris kamar ya so me. Tare muka yi wanka yana zabga min godiya wajen 5 muka sauko ƙasa don mu samu wani abu mu ci don ba mu ci abincin rana ba. Duk da ba wani abu ke damuna ba, dagewa yi ba zan shiga kicin ba, ya zaunar da ni akan kujera ya shiga kicin daga kicin ɗin ma sai ja na yake da hira. Yana bari mu ci abinci ya zo ya min rawar nigogi shi ma fa ya iya. Abu ɗaya da ya fara saka na ji Alhaji na shiga zuciyata kenan yana da barkwanci da abin dariya. Murmushi kawai nake dan ba dan ƙoƙarin da yake yi wajen faranta min ba, da yanzu zuciyata ta daɗe da bugawa. Addu'a kawai nake Allah ya sa kar ya gano cikin jikina ba nasa ba ne.
Shigowar Sami da sallama ya sa an ji sanyi a zuciyata, don ina neman ta ruwa a jallo ko don na bata labarin abin da Habib ya min da ya dankare min a zuciya. Ƙila salar faɗa mata da zan yi ya sa ƙirji na ya rage min nauyi. Haka kawai na ji ban ji daɗin yadda ta saka matsatsin kaya ta ci uwar kwalliya kamar za ta biki ba. Alhaji Idris na nan. Tana yi da shigowa ta zauna akan kujera tana, "Wai ya kuma nake kiran ki wayar ki a kashe, ya kuka yi?" Na ce mata da sauri na nuna mata kicin. "Ina mu je ɗaki, Sami." Tana ƙoƙarin magana Alhaji Idris ya fito daga kicin, hannunsa ɗauke da farantin da ya ɗaura farfesun rago a kai. Yana fitowa ya haɗa ido da Sami, inda take haɗari yana, "Baby, ta so mana na baki abinci ki cikar baby na ya ji yunwa." Ko amsa gaisuwar da Sami ta yi masa bai yi ba, ya ijiye farantin a tsakiyar kafet. Ni ko ban so Alhaji Idris ya faɗi haka a gaban Sami ba, don haka kawai na ji bana so ta san ina da ciki. Don in dai ta sani za ta san na Habib ne, lura da yadda take min tambayoyi, ba na son kowa ya san cikin jikina na waye. Haka ne yasa na matsu mu tafi Paris din, don idan muka tafi ma ba lalle Alhaji Idris ya san cikin ba nasa ba ne. Sami ido ta zuba min da ta ji mai ya ce, ni kuwa na miƙe da sauri na nufi kicin na ɗauko plate na ƙarasa wajen Alhaji Idris da ya zauna a tsakiyar kafet yana zuba mana lemo. Haka kawai ya ji kawar Huda san bata masa ba, yarinyar bata masa kama da mai tarbiyya ba. Kana ganin ta zaka san bata da kamun kai, baya so Huda ta ji ba daɗi ne, da tuni ya daɗe da korarta. Zugunnawa ne a gefensa ne ƙasa da murya ina, "Alhaji, bari na zuba maka naka. Ka hau sama ka ci, ni kuma na ci ni da ƙawata, ka san babu daɗi tana zaune ta gaba na cin abincin mubi ba tare da mun mata tayi ba. Sai dai ki zuba mata ta ci ita kaɗai, don wata ƙawarki ba za ki ce mu raba kwano ba. Ni fa wannan ƙawar taki ta fara shigar min hanci, wallahi zan kore ta, bata da wani aiki sai zuwa gidan nan ne, ko ina nan haka za ta zo ta yi zamanta. Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, idan ka kwantar da hankalinka ma jibi uwar haka mun bar ƙasar. Ba ƙara ganin sa za ka yi ba. Dan dai kin dage ne baby, wallahi da tare za mu ci abincin nan. Ku ci kawai ma, ba zan iya ci ni kaɗai ba, idan kin hau saman sai ki taho min da nawa mace tare." Alhaji Idris ya ce yana miƙewa ya harari Sami da ta kwalalo masa ido kamar maiya, ya ɗauke kansa. Har zai tafi ya dawo baya yi wa cikin Huda kiss yana, "Dan Allah a bawa baby na abinci ta ci ta goshi, tun safe rabon da a bata abinci." Daga haka ya nufi stairs, na bi bayansa da kallo kamar yadda Sami ta bi bayansa da kallo. Yana shigewa ɗaki Sami ta taso da sauri tana, "Huda, mai naji Alhaji na cewa, ciki ne da ke?" Haka kawai na tsinci gabana da faɗuwa, duk da Sami ta san duk abin da nake yi da Habib, sai na ji bana so ta san ina da cikin. Dan ina faɗa mata za ta san na Habib ne, tunda da ta tambaye ni ma na ce mata Alhaji Idris da baya nan nayi period. So nake na share tambayar da ta min, haka ne yasa ni ja hannunta ina, "Mu je ɗaki, Sami." Muna shiga ɗaki na zauna a gefen gado na fashe da kuka, ido ta zuba min sai da na gaji da kukan da nake na goge hawaye. Na ba ta labarin duk abin da Habib ya min, na ƙara da ban taɓa tunanin Habib zai min haka ba Sami. Habib ya cuce ni, ya yaudare ni, ban taɓa sanin haka halinsa yake ba, amma alhamdulillah da Allah ya nuna min halinsa, da yanzu ya sa na kashe aure na. Daga baya na zo ina nadama, don haka Sami na haƙura da Habib, zan zauna da Alhaji Idris, na san a hankali zan so shi. Miƙewa Sami ta yi ta ciro hannunta daga cikin jakarta, don tunda na fara magana na ga ta zura hannunta a jakarta ban kawo komai ba. Har sai da na gama magana ta miƙe tana, "Tabɗi kina nufin yanzu zaki haƙura ki zauna da tsoho kenan?" Sami, to ya zan yi Sami, zan yi wa Habib dole ne? Ko duk baki ji mai nace miki ya min ba? To ya zaki da cikin Habib ɗin da ke jikinki, dan na san wallahi ba cikin Alhaji Idris bane, na Habib ne. Kina nufin Alhaji Idris zaki ba cikin Habib kenan? Insha Allahu. Kasa magana ne na zuba wa Sami ido saboda ban san me zan ce mata ba, gabana sai faɗuwa yake. Dan ban so ta gane komai ba, sai a yanzu nake ganin wauta ta da na saki baki ina faɗa mata duk halin da nake ciki. Sai a yanzu na gane Sami wayo ta fi ni tun da muke da ita bata taɓa faɗa min wani abu da ya shafe ta ba, amma ni kuma kullum cikin bata labarin duk abin da nake ciki nake. Haka za ta yi ta bugar ciki na ina faɗa mata, ba iya cuta ta son Habib ya yi ba, har rashin hankalin son Habib ya saka ni. Kin yi shiru Huda, idan Alhaji Idris ya gano cikin jikinki ba nasa bane ya zaki? Da sauri na matsa kusa da ita na rufe mata baki dan da ƙarfi take maganar. Samiya, zaki rinka magana da ƙarfi mai haka, so yake Alhaji Idris ya jiyo ki? To sai me dan ya jiyo ki? Ba sai ya sake ki kawai ki huta da zama da tsoho ba? Idan ya sake ni wa zai aura? Sami, wai ko duk baki fahimci bayanin da na miki bane? Habib ya ce mu haƙura da juna, aure zai yi, na je na zauna a gidan mijina, zan masa dole ne? To ai baki bani amsan tambayar da na miki ba, ya zaki da cikin Habib da ke jikinki?
Raina an ji ya fara ɓaci da irin tambayoyin da take min, wai me yasa kika damu da cikin jikina ne? Allah da ya bani ya sanya zan yi da cikin. Ba dole na damu ba Huda, dan na ga kina neman tona kanki asiri. Cikin jikinki ba na Alhaji Idris ba ne, na Habib ne. Kamata yaki dage wa Habib ki kashe auren nan ki koma gare shi. Wallahi dole ya karɓe ki tunda shi ya miki cikin. Amma batun kin haƙura zaki zauna da Alhaji Idris, ai kamar kin tona kanki asiri ne. Dan koman daren dadewa zai san cikin ba nasa ba ne, kin ga a ƙarshe asirin ki ya zo ya tono. To idan na koma Habib din dan cikin jikina, ai shi ma asirin nawa ya tuni, dan haka ba zan koma gare shi ba, zan haƙura na zauna a gidan Alhaji Idris. Huda, duk ƙawayen mu waye ya auri tsoho da zaki zauna da tsoho? Ko ba Habib ba, bai dace ki zauna da shi ba wallahi. Sami, ki ƙyale dan Allah, na fasa kashe aure na. Na ce miki ana dole ne. A da na ce ba na son Alhaji Idris saboda Habib, yanzu kuma na haƙura zan zauna da shi. Ba shi kenan ba. Allah ya baki haƙuri, abin ai ba faɗa ba ne. Mai na hayayyako min haka kamar zaki da ke ne. Ban ce mata komai ba dan har ga Allah mungun haushinta nake ji. Sai a yanzu na fara ganin halin Sami, tana da bala'in wayo da son ta biki cikin mutum. Ban san me ke ɗaga mata hankali idan na ce zan zauna ba. To bari na tafi Huda, tun da kin hasala daga faɗa miki gaskiya. Idan kin huce sai na dawo mu shawarta yadda za a yi da cikin Habib yanda Alhaji Idris ba zai gane ba. Ban ce mata komai ba dan na san wuyanta mu bar ƙasar ba zai ba ƙara gani na za ta yi ba, ko dan Sami da ta san sirri na zan so na bar ƙasar nan. Sai da muka fito falo ta dafa kanta tana, ba na aron wayar ki dan Allah, na manta nawa a gida, zan kira Intisar na ji ko tana gida. Ciki na koma na ɗauko wayar na bata, tana karɓa ta ƙara shiga call logs, lambobin da aka fi mata miss call ta shiga ta yi kwafin har da lambarsa ta waje ta tura wa kanta. Da sauri ta goge ta yi dialing lambar Intisar ta kara a kunnenta. Tana gama wayar ta miƙo min tana, bari na je. Gyaɗa mata kai ne idan har lokacin haushinta nake ji, Allah Allah nake ta bar gidan. Sai a yanzu nake ganin tana cikin wacce ta taimaka wajen jefa ni cikin wannan masifar, don ita ta rinka ingiza ni akan na rinka zuwa wajen Habib. Ban taɓa ganin illar haka banda hauka ƙaunata take yi, amma haka dage wannan da ta yi sai na bar gidan nan yasa na fara zargin bata san ni ma na zauna a gidan aure na. So take na kashe auren mu zama ɗaya ni da ita. Sai a yanzu da idona ya buɗe na gane tsakanin ita da Intisar wacce take gaya min gaskiya. Duk da son Habib ya rufe man ido, zan iya komai a lokacin, amma da Sami bata ingiza ni ba, da kila ban tsinci kaina a cikin wannan masifar ba. Ina ƙoƙarin shiga ɗaki na Alhaji Idris ya sauko yana, har na gaji da jiran ki, gashi ina jin yunwa la. Ba ma ku taba abincin bakin bar min bebi da yunwa. Hannuna ya riƙe ya kai mu tsakiyar falon yana mitar takurar da Sami ke mana, yana idan mun bar ƙasar jibi sai ya ga ya za ta yi. Shi Sami ma bata masa ba, haka kawai ya tsane ta. Dan Allah na rabu da ita yanzu, matsayina da nata ba ɗaya ba ne, bai kamata ma a gida a ga ina hulɗa da irin ta ba. Ban ce komai ba dan ko bai faɗa ba hannunta zai saka na rabu da ita. Dan na ga idan ba rabuwar muka yi ba za ta ma iya tona min asiri. Sai a yanzu na rinka tuna yadda take bugar ruwan ciki na. Ni kuwa kamar shashasha sai na hauza ba. Tare muka ci abincin muka koma sama, yana ta min hiran cikin barkwanci. Duk da kuɗi da matsayinsa bai ɗora wa kansa girman kai ba. Har mamaki yake bani. Washe gari wajen 10 na safe sa na shirya da kansa ya kai ni gida akan na yi sallama da su. Ya cika bayan boot ɗin motarsa da kaya. Abba yana ganin mu tare ya washe baki har da mami, kamar ba shi ne ya so duka na kwanaki ba, sai gashi yana ta jana a jiki yana saka min albarka. Kamar ba surukai ba aka Alhaji Idris ya zage suke hira da Abba. Abba har yana tambayarsa da fatan ba wani matsala yanzu. Alhaji Idris ya ce masa ba komai, sai dai su taya mu da addu'a kawai. Farin cikin da na ga Abba da Mami ciki yasa hawaye zubo min, wai mai yasa tuntuni ban haƙura da musu biyayya ba. Sai a yanzu da abubuwa suka kwaɓe min, yanzu idan suka gano abin da na yi anya za su yafe min kuwa? Wani sanyin daɗi na rinka ji da na ga sanadi na Abba da Mami na cikin farin ciki. Na san Abba na samu wajen su Anti Salma, amma ya fi samu wajen Alhaji Idris. Mami kuwa har ɗaki ta jani kamar wata bakuwa, sai ɗauko abubuwa take tana ijiyewa a gabana. Ashe ta gane ciki ne da ni. Wainar fulawar da ta ajiye min na fara ci, ta zauna a gefe na tana, Huda, ko kefa baki ji daɗin da na ji da na ga kin kwantar da hankalinki ba Huda. Albarkacinki baki ga kyautata mana da bawan Allah nan yayi ba. Kin san har gida ya bawa Ma'azu kuwa.
Ido na kwalo ina kallanta. Dan yaya Ma'azu dama ba shi da gida, a haya suke zaune da matarsa. Wallahi Huda, katin gida ya bar wa Ma'azu, su Sadiq ma makaranta mai tsada ya biya masu. Ba abin da za mu saka bawan Allah nan da shi Huda illa addu'a da kuma ki zauna da shi ki masa biyayya. Ki bi shi sau da kafa, wallahi dangi sai addu'a suke muku, abin ya zame mana abin alfahari. Sanadinki mutane sai girmama mu suke, mutanen da ba su ɗauke mu a bakin komai ba, wallahi baki ga yadda suke girmama mu ba.
Abban ki kuwa har gida ake biyo shi ana neman alfarma a wajensa dan kawai ya san Alhaji Idris. Duk ta silar ki muka samu wannan ɗaukakar Huda, dan Allah ki riƙe shi da kyau ki masa biyayya. Allah ya miki albarka. Idan kun koma Paris ki bi kishiyar ki saboda kafa, kin ji yar albarka. Insha Allah ba za ki yi nadama ba yanda kika mana biyayya, Allah ya sa ki ma naki yaran su miki biyayya. Subhanallah, ya kuma kike kuka Huda? Tunda mami ta fara magana na ji kirjina ya min nauyi. Ya za ta yi idan wanda take shi min albarka akan sana ci amanar sa har ina ɗauke da cikin wani? Me yasa tuntuni ban musu biyayya don na faranta musu ba sai da abu suka kwaɓe min? Anya ba zan haƙura da tafiyar nan na nemi maganin da zan zubar da cikin nan saboda rufin asiri na ba?
Rarrashi na mami take ta yi. A haka Abba ya leko ya ce na taso mu tafi, shi ma sai da yi min wa'azi har yana ba zai yafe min ba idan na bata wa mijina rai. Sai shi min albarka yake shi ma. Sanadin zuwa gidan da muka yi yasa in ji hankali na ya tashi da cikin da ke jiki na Habib ya cuce ni. Alhaji Idris fakin ne da muka baro gidanmu da ya ga na cusa fuskata a cikin mayafi ina ta razgar kuka. Huda, lafiya yake kuka ko wani Abba da mami suka miki? Dagowa ne ina, Alhaji dan Allah na haƙura da tafiyar nan, ka bar ni a nan kawai dan Allah. Me yasa Huda? Gobe za mu tafi fa. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, ba na son tafiyar. Ba wanda na sani a can, shi yasa ba na so tafiyar, ba na so na yi nesa da dangina. Na ce ina rizgar kuka don har ga Allah ba don haka zan haƙura da tafiyar ba, so nake kawai na zubar da cikin. Idan na je can ba lallai na iya zubarwa ba, amma anan zan iya zubarwa asiri na ya rufu, wannan shine kawai mafita a gare ni. Amma matsawar na bar cikin nan a jikina to tabbas sai asiri na ya toni koman daren daɗewa. To bar kukan haka Huda, duk abin da yake so zan miki insha Allah, mun fasa tafiyar shikenan. Yace yana leka fuskata, na kiɗa masa kai ina share hawaye na, sai nake jin kamar har na zubar da cikin. Duk wannan masifar da nake ciki Habib da ya min cikin ma bai san ina yi ba, kila ma yana can yana neman matansa. Yanda nake jin tsanar Habib a raina gani nake aka bani bindiga tsaf zan harbe shi. Sanadin fasa tafiyar muke nan na fara tunanin hanyar da zan zubar da cikina, sai dai na rasa ta yanda zan fita ni kaɗai ballantana har na je asibiti. Alhaji Idris yanzu ba kasafai yake fita ba, yana gida ko ya fita ya ba wa direba da mai gadi umarnin duk ranar da suka bari na fita ni kaɗai sai ya kulle su. Tunani da fargaba duk ya cika min zuciya, sai rama nake, laulayi na neman kayar da ni dan yanzu ta kai ko abu na saka a baki na sai na amayar. Gashi yanzu bana son faɗa wa kowa sirri na ballantana na samu mafita. Ko kwakwarin bacci yanzu bana iya yi saboda fargaba, tuno tonuwar asiri na da abubuwan da za su biyo baya kawai na kusa sawa zuciya ta bugawa. Sati 3 da fasa tafiyar mu ciki na na wata 1 da sati 2. Alhaji Idris ya fita tun safe, ina zaune a falo. Na buga tagumi kamar a mafarki na ga Sami ta shigo da sallama. Haka kawai na ji gabana ya faɗi da zuwanta. Ɗayan ɓarin kuma sai na fara tunanin neman taimakonta tunda ta riga da ta san komai, wataƙila ta sirar tana samun mafita. A gefe na ta zauna tana, Huda kin ƙara wulaƙanci wallahi, sai a yi ta kiran ki ba kya son ɗaukar waya, ina laifin mai ƙaunar ki, ina laifin wacce ta damu da damuwar ki? Ba haka bane Sami, wallahi bani da lafiya ne. Ya kike ya su mama? Suna nan kalau. Ya kwana biyu, ya na ganki haka, ko duk laulayin ne? Kamar ta so samun inda yake bin gaigayi, hawa yana zubo min, na share tare da riƙe hannayenta ina, Sami, yarda da nayi da ke sa nake gaya miki duk sirri na da halin da nake ciki. Sami, dan Allah kar ki fallasa sirri na ga kowa. Sami, dan Allah ki riƙe min amana. Sami, kin riga kin san duk halin da nake ciki, ba sai na fito ina kuma baki labari ba. Sami, har shawarwarin da kika rinka bani ya taimaka wajen jefa ni a cikin wannan halin da na tsinci kaina a ciki. Sami, da a ce inda Intisar ta dage da bani shawara haka kika yi, da kila na haƙura na zauna da Alhaji Idris, ban nemi Habib ballantana har na jefa kaina a cikin wannan masifar ba. A'a Huda, kar ki ce haka, dan abin da kika nuna kina so ni ma na taya ki so har na ƙarfafa miki gwiwa, kuma ni ban ga aibin abin da kika yi ba. Dan ko ni ce idan ina son mutum zan iya aikata komai da Habib bai juya miki baya ba ma ba za ki ga kamar na baki gurguwar shawara ba. Duk halin nan da yake ciki Habib ne ya jaza miki ba ni ba. Kukan da ya ci ƙarfi na na zage na yi ko zan samu sauƙi a zuciyata, sai da na gama na riƙe hannun Sami ina, Sami, kin riga da kin san cikin nan ba na Alhaji Idris bane, na Habib ne. Sami, ko Alhaji Idris bai gane ba yanzu, kila a gaba sai ya gane. Ban sanya iyaye na za su ji ba idan asiri na ya tona abin da na aikata a ɓoye ya fito fili. Abba har Allah ya isa min akan idan na ɓata wa Alhaji Idris rai bai yafe ba. Sami, wallahi baki ga kyautatawar da Alhaji Idris ke yi wa dangina ba, ni ma a yanzu bana so mu rabu. Duk da bana son shi yanzu ban ji na tsane shi ba. Sami, dan Allah dan Annabi so nake ki taimake ni ki nemo min maganin da zan zubar da cikin nan, dan Allah Sami. Ki taimaka ki rufa min asiri, zan baki duk abin da yake so. Na ce
Na zamu daga kan kujerar na durƙusa akan gwiwata. Ta ɗaga ni da sauri tana, "Haba Huda, yanzu akan haka kike ta kuka kina haɗa ni da Allah da Annabi? Wallahi ko baki bani komai ba, ni mai nemo miki maganin da zaki zubar da cikin nan ne. Ko kwanaki da nazo kika rufe ido kika min rashin mutunci, shawarar da na so baki kenan. Amma ba damuwa, yanzu nan zan bazama nemo miki magani insha Allah. Sai cikin nan ya zube. Abinda ma ya ƙara kawo ni wajen ki fa, na gaya miki na ji labarin Habib ya yi aure.
So masu saurare, bari mu dakata a nan sai.